Tarayya ta ce ta tsara yadda Tinubu zai janye tallafin man fetur ba tare da an shiga cikin takura ba. Sakataren gwamnati Boss Mustapha shi ne ya sanar da hakan, kuma ya bayyana dalilai da kuma hanyoyin da za a bi wanda za su sa ba za a sha wuya ba ko da an janye tallafin man fetur ɗin. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta BBC Hausa ta rahoto, gwamnatin tarayya ta ce ta tsara wani kundi da zai taimaka wa sabuwar gwamnati ta Bola Tinubu kan yadda za ta cire tallafin mai ba tare da ƙalubale ba. Gwamnatin Buhari ta sanar da cewa ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin ta tafiyar da harkokin tallafin mai duk da ɗimbin ƙalubale, sannan ta sanar da kashi tiriliyan 13 daga shekarar 2015 zuwa 2021. A ranar 29 ga watan Mayu ake sa ran rantsar da Bola Tinubu a Abuja. Jaridar Punch a Najeriya ta ce a lokacin wani taro da aka gudanar a Abuja, sakataren gwamnati Boss Mustapha ya ce gwamnatin tarayya na bibiyar abubuwan da ake faɗi kan janye tallafin man fetur. Ya ce daga cikin abubuwan da aka tattauna shine buƙatar gyaran matatun man ƙasar da samar da shirin da zai rage wa mutane raɗaɗi tasirin janye tallafin, musamman ga talakawa da ma'aikata. Jaridar ta kuma ambato Boss Mustapha na jaddada cewa suna da ƙwarin gwiwar sabuwar gwamnati da za a rantsar za ta gudanar da ayyuka da yanke hukunci ba tare da cutar da al'umma ko jefa mutane cikin matsi ba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.